Nahiyar Afirka za ta zama gidan cibiyar lantarki mafi girma a duniya. Bankin Duniya da wasu cibiyoyin kuɗi sun shiga tattaunawa ta musamman don samar da wata gagarumar madatsar ruwa da za a amfana da ita wajen gina cibiyar lantarki mafi girma a duniya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Matukar aka kammala ginin cibiyar lantarkin, za ta iya samar da katafaren ƙasashen Afirka wuta ba tare da wata matsala ba. Madatsar ruwan da tuni aka raɗa wa suna da Inda Dam za ta sami ƙarfin samar da megawatt 44,000 na wutar lantarki, yayin da aikin zai laƙume dala biliyan 80. Bayanai sun ce tuni Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta bayar da filin da za a yi aikin ginin madatsar ruwan. Wani bincike ya nuna cewa cibiyoyin kuɗi sun amince da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo don yin wannan aiki da nufin taimakawa wajen haɓaka tattalin arziki da kuma aikata manyan koguna da ƙasar ke da su da suke barazanar kafewa. Baya ga wannan makekiyar cibiyar wutar lantarki, za kuma a gina wasu ƙanana guda shida duk a ƙasar waɗanda za su kasance 'yan jiran kota kwana. Wani rahoto da binciken ya nuna cewa an ɗauki sama da shekaru 10 ana tattaunawa tsakanin ƙasar da cibiyoyin kuɗin kan wannan aiki. Sai dai kuma rashin tabbas kan yadda ƙasar za ta gudanar da aikin ya hana a fara shi har sai yanzu da cibiyoyin suka amince su yi aikin da kansu. Rahoton sun nuna cewa aikin ya samu caccaka daga 'yan adawa da ke ganin kamata ya cibiyoyin kuɗin su mayar da hankali kan zuba jari a fannonin ma'adanai, kasancewar wannan na cikin arzikin da ƙasar ke takama da shi. To sai dai kuma samar da wutar lantarkin ka iya biyan wannan buƙata tasu, la'akari da yadda za a tsara shi ta yadda zai kai sai za a riƙa amfana da wutar wajen haƙar man ma'adanan da za su taimaka na zamani. Tuni ƙasashen Afirka ta Kudu, Najeriya suka mika kokon bararsu wajen ba su wutar da zarar an kammala aikin. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun cinna gonakin mutane da dama wuta, inda suka kona dukkan amfanin gona a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan da aka yi wani zaman sulhu tsakanin 'yan bindiga da al'ummar yankin na Birnin Gwari da zumma kawo ƙarshen barnar da suke yi. Maharan sun cinna gonakin masara da wake wuta ne a tsakar dare, da suka kona gonaki da dama, abin da kuma haifar da hasara mai ɗimbin yawa. Wasu daga cikin manoman da suka tafka asara cikin sun shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC irin yadda suka ji, tare da bayyana cewa suna ganin sun zama bayi da la'akari da matsayin da suke tsinci kansu, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya shaida. Ya ce gonaki kusan 11 aka cinna musu wuta, gonakin masara ne da na waken suya wanda akalla ana sa ran za a iya fitar da buhu 1000. Duk sun amshe mana dukiyoyinmu, suna yin abin da suka ga dama, bautar da mu suke yi, abin da suke so kawai suke yi don gwamnati ne, abin da suke so suke yi domin wata gwamnati ce ta musu. Hakanan kuma a ɓangaren hukunta, Honorable Bashir Zubairu Usman, Chairman Birnin Gwari da Majalisar Wakilai ne na Tarayya mai wakiltar Birnin Gwari da Giwa, da tabbatar da aukuwar harin, ya ce gaskiya an samu asarar dukiya ta fita miliyan 100 da ba a taɓa yi ba, kuma ba wai sun daina ba ne, suna kan yi, suna magana cewa an taɓa musu mutanensu, don haka sai an dawo musu da bindigoginsu da aka ƙwace. Ba za a je a zauna da mutane ba a ɗauki maƙudan kuɗi a ba su bayan na jama'a da suka ƙwace, bayan kashe mutane da ƙona dukiyarsu. Ya za a ce an ƙona dukiyar jama'a sannan kuma a yi maganar sulhu? Honorable Bashir Zubairu Usman ya gargaɗi hukumomin da sauran masu jagorantar tattaunawar sulhu su sani cewa duk wata maganar sulhu ba za ta yi ba sai an biya jama'a irin barnar da aka yi musu. Rahotanni a ƙasar nan sun ce an yi musayar wuta na dogon lokaci tsakanin sojojin Najeriya da tawagar ɗan ta'adda Bello Turji a garin Gatawa da ke jihar Sokoto. Wani shaidar gani da ido ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa ba su taɓa ganin irin wannan musayar wutar ba, kuma har zuwa lokacin da yake magana ana ta artabu tsakanin ɓangarorin biyu. Ko a ƙarshen makon sai da sabon shugaban rundunar sojin ƙasar, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya ziyarci yankin, inda ya tattauna da dakarun da ke aikin tabbatar da tsaro a Tangaza da Ilela akan muhimman murƙushe duk wani ɗan ta'adda, cikin su har da Bello Turji. Bello Turji rikakken ɗan bindiga ne da ya addabi yankunan jihohin Sokoto da Zamfara, kuma gwamnati ta sha alwashin kawar da shi ko kuma kama shi. Wannan dai shine karan farko da aka ji ɗuriyar Bello Turji tun bayan da aka kashe ubangidansa Halilu Sububu. Da wannan artabu na zuwa bayan da jama'a suka kasance cikin halin fargaba sakamakon bullar 'yan ta'adda na Lakurawa a jihohin da ta'addanci ya kamari.